Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 29 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Nabil ta samu a ciki ya zuba tagumi ya kafe Hamida da ido. Har tausayi ya ba Mimi, ta ce, ka je gida kai wanka sai ka dawo, ka ga yanzu wajen ƙarfe 3, sai ka dawo da asuba. Ba zan iya ba wallahi, na jaririn? Nabil ya ce, ni na ma manta wanda na miƙawa shi. Wallahi o Inuwa na bawa, sun tafi da shi gida, na ce a kai wa Gwaggo Sara mai aiki sai ta mishi wanka ta gyara shi. Murmushi ce ta ce, ashe akwai sauran ɗan hankalin bai gushe ba. A daren suka ɗaura mata jini leda na biyu saboda abin na gaggawa ne. Ana fara sa leda ta biyu ga allurai ta sha, sai gashi ta ɗan fara motsa tana jujjuya kai. Nabil murna ta kama shi yana wani murmushi. Mimi ta ce, ka ji kunya dai. Da su ba jini na biyu ya kare har ta ɗan buɗe ido wannan karan ta ce, ina Lelina? Gani nan Fifina ya riƙe hannunta, ta damƙe hannun sosai ta ce, ashe zan sake ganin ka. Likita ne ya shigo ya ce, alhamdulillah, idan za ta ci wani abu a bata, nan da an jima kaɗan za mu ƙara mata wani. Nabil ne ya ce, Mimi, a gida akwai farfesu da ta yi ko kuma a bata wani abin? Hamida ta ce, da zan samu nama da madara ta ruwa sai in ɗan ci. Tana da kwancen duk da jikinta ba kwari, tunda jinin bai wadace ta ba. Hankali ta ce, da Maltina. Nabil jiki na rawa, rigar sama ta bacci duk ta shafi jini. Waya yi wa Habiba ta haɗo komai, direba ya kawo. Shi kuma ya fita inda ake siyar da abubuwa a asibitin. Nan ya je ya lodo mata fresh milk da kuma Maltina da su yogurt. Ya dawo da sauri ya kawo, da kansa ya haɗa mata madara da Maltina ya ɗaga ta. Mimi ta mika masa ya bata. Tunda ta kafa kai sai da ta shanye. Ta ɗan kalli Lele idan tana lumshiya ta ce, naman fa? Ya ce, yanzu za a kawo. Ba daɗe ba Habiba ta kawo, ya zuba a plate da fara bata a baki. Tana ta ci tana shan madara, sai ga ta ta ɗan ƙara ƙarfi. Cikin sanyin murya Mimi ta ce, Mimi, kin ji yanda ciki na yi? Sannu, insha Allah za ki ƙara samun sauƙi. Za ki iya miƙewa ne? Ta ce, i zan iya, saboda fitsari nake so na yi. Nan Mimi da Nabil suka kai ta. Ta ce, Nabil ya jira mu a ɗakin, ba sai ka shiga toilet ɗin ba. Mimi, don Allah ki banni me dan na kula da ita, ke zan ce ki je ki huta. Ba matata ba ce? Saboda haushi Mimi bata kula shi ba, ta zaunar da Hamida a kujera, ta wanke mata jikinta da ruwa mai ɗumi. Ta ce, ka je ka karɓo mini riga wata sabuwa a canja mata. Zuwa ya karɓo a ledar ta, ta shirya ta tsaf suka fito. Nabil ya taimaka mata suka kwantar da ita. Murya a sanye ta ce, har na dan ji daɗi Mimi. Masu gyara ta kira suka sake gyara ko'ina yana kamshi har ban ɗakin, sannan suka sake saka mata wani jinin. Mimi ta yi alwala tare da sallah, tana idarwa Nabil ya ce zai je shi ma yayi wanka sai ya dawo. Ka sa Habiba ta yi breakfast a kawo, sannan ka taho da kayan buƙata da na sawarta. Ya ce to, ya fita ya shiga motarsa. Zuciyarsa da sukuni yana ganin ta dan fara samun lafiya. Lokacin da ya je gida gari ya fara haske, ya faɗa Habiba abin da za ta dafa, sannan ya haura sama ya ɗan gyara ɗakin da suka bari a hargitse da kaya. Ya cire kayansa shi ma ya je ya shiga wanka. Bayan ya fito ya sallah da addu'a ga Hamidansa akan Allah ya bata lafiya. Sai da Habiba ta gama girkin abinci tukunne ya ɗauka ya koma asibitin. Ya tarar da ita tana ta sheƙa baccinta. Mimi ce ta ce, ka ɗiba abincin ka ci. Ya ce, a'a, sai na ga yadda abin zai kasance tukunna. Har 11 tukunna jinin ya kare, amma tana ta bacci. Samar da 'yan gidan sun zo dubiya, su Sulama da sauran mutanen gida. Duk ana ta zuwa dubiya, amma bata farka ba. Sai da ta bacci sosai sannan ta farka, tana buɗe ido ta ji wani daɗi a jikinta. Sai gashi ta miƙe ta zauna da kanta. Nabil sun shigo da likita, sai murna ya tafi wajen matar shi. Ya ce, a kai ki fitsari ne yanzu ma? Zan iya zuwa da kaina. Ta miƙe a hankali ta sako. Mimi ta ce, banda ruwa mai zafi fa da yawa, ɗan dalam dalam. Ta ce to. Brush ta karɓa da sauran abubuwan da za ta yi wanka. A hankali ta taka ta shiga ban ɗakin.
Nabil yana kallon ta sai murmushi yake yi. Sai gashi ta shirya tsaf cikin kayan da aka kawo mata, Mimi ta mika mata. Ta zauna a bakin gado. Nabil ta kalla da yake ta zuba mata murmushi, ta ce, "Ka faɗa su Karima kuwa?" "Na faɗa musu, har da su Ummi ma suna hanya, amma ban faɗa musu halin da kike ciki ba saboda kar hankalinsu ya tashi." Abinci Mimi ta zuba mata, ta ci da yawa sosai, dankalin Turawa da kwai. Ta sha tea, ta ci nama, ga madara mai kwakwa. Ta ji ƙarfi sosai, ta ce, "Ba ni wayarka." Nabil ne ya mika mata, ta kira Sakina. Bayan sun gama gaisawa da Sakina, tana yi mata ya jiki. Budar bakin Hamida sai cewa ta yi, "Sakina, ku fitar da anko." Ba Mimi ba har Nabil sai da suka kalli Hamida tana fama da kanta, wai a fitar da anko. Nabil ne ya ce, "Ke da ya kamata ki huta, na bikin suna za a yi kuma." "Insha Allah zan warke, a yi kuma. Ni dai kawai a fitar." Mimi ce ta ce, "Tunda tana so ka bar ta, sai a yi a gidana, tunda dama tafiya zan yi da ita." "Ki tafi da ita, a dai turo tsohuwa kawai Mimi. Ai dama ba riƙe ta zan yi ba, ta zauna da mu har abada, na sati 2 ne sai ta dawo tare da Gwaggo ta kula da ita da yaron." To ya ce ba dan ya so ba. Sai dare suka sa mata leda na hudun domin sun ga ya kusa dawowa normal. Lokacin tuni su Ummi da sauran mutanen gidansu sun zo. Sai da suka zo dubiya tukunna Mimi take ba su labari. Shi kuwa Nabil suna can bakin ƙofar ɗakin da sauran maza wanda suka kawo matansa haihuwa. Kamar sun san juna an haɗe, sai labari yake yi. Biyun ne ya tambaya, "Matan naku sun haihu?" Suka ce, "A'a, tukunna dai." Ya ce, "Kuna ruwa." Wani ne ya ce, "Ai wallahi ta jini aka kara mata." Nabil ya ce, "Kai ma?" Mutumin ya ce, "Na ga tashin hankali." Nabil ya ce, "Ni ma haka wallahi. Kalli dan Allah uban jini da ya zubo a jikin matata. Kai idan ka kwashi wani sai ya kai cikin botiki." Shi ma ya ce, "Wallahi ni ma na yi mamaki. Wanda bai bi uwarsa ba ya shiga uku, dole mutum ya shiga wuta," cewar Nabil. Ya ce, "Na ƙara ganin darajar uwata ni kam. Wannan yaron idan na ga ya ɓata momin sarai sai na karya shi," Nabil ya faɗa. Suna ta dariya, ɗayan ya ce, "Ina jaririn naka ne?" Ya ce, "Yana can gida wajen mai aiki. Koya suke ciki oho, shi ya sani. Akan na rasa matata gwara shi ya koma, dama ban saba da shi ba." Mimi ce ta sa aka kawo jaririn, an ce yana ta kuka nono yake so, duk da hakan an bashi madara. An mishi wanka ya sha kayansa sai kamshi yake, kyakkyawa da shi. Nan Mimi ta mika Hamida ta shige daure a bashi nono mu gani. Dama sun cika. Ɗora mata yaron ta Hamida ta ce a tambayi Lele na bashi. Ummi ta ce, "Wace irin ya iskar tambaya ce wannan? Ke wani nonon ma sai an tambayi miji?" Ummi ce ta miƙe da kanta ta zuge zip ɗin riga. Hamida ta saka hijab sannan ta shigar da yaron ciki, wai kar a kalle ta. Tun da yarinya zancen wani ɓoyo ya ƙare. Ummi ce ta fusge hijabin ta ajiye a gefe. Duk da haka sai ta jawo mayafi ta ɗan rufe. Sannan ta yi bismillah ta fara bashi. Yana fara sha ta fara mutsu-mutsu wai zafi, tana rufe ido. Tana jin azaba. Lele ne ya shigo ya sake sabon wanka. Yana kamshi ya kalle ta ya ce, "Yaya, da zafi ne?" Kuka ta saki kawai tana ba yaron nono, hawaye yana zuba. Wai zafi. Lele ce, "To ba sai a bashi madara ba a huta?" Mimi ce ta buga mashi uban harara ta ce, "Na ga uban da zai bashi madara. Kowa haka ya koya. In za ta daure ta daure, ai ganin ka ne yasa ta sakin kukan shagwabar." Zama yana sannu zai daina. Mimi ta ce, "Fita za ka yi wallahi ko na ci mutuncinka a ɗakin nan. Yanzu za ka zo ka dame mu da fitsara." "To ai yaron nake jira ta gama bashi na ɗauke shi." "Ba inda za ka da shi, tashi ka fita." Ba a san ran shi bai fita. Washe gari kwana 2 Hamida ta yi ragau da ita sai dan abin da ba a rasa ba. Ranar aka sallame su suka koma gidan Mimi gabaki ɗaya. Yan uwa da abokan arziki ana ta tururuwar zuwa. Ummi ta tafi, su Karima da Asiya suna nan. Suna saman gado har mai jego ana zuba hira, yaro ya ishe su da kuka. An rasa dalili. Nabil ne ya zo gidan tare da shiga ɗakin, yaro yana ta kuka. Ya ji me ya same shi, ko zafi yake ji ne, kamar zazzaɓi a jikinsa. Ɗaukan Hamida ce ta miƙe tsaye tana jijjiga shi, amma ya ki shiru. Nabil ne ya ɗauki ɗan kwalin Hamida ya fara masa fifita, wai ya yi shiru. Ai kuwa sai gashi ya shiru, idan aka tsaya sai ya saki kuka. Ya ce, "Ga AC, ga AC mana kunna." Da alama fa AC ba za ta yi masa ba.
Ya ci gaba da fifita da ɗan kwalin Hamida tana cewa ci gaba dan Allah, tun ɗazu ya dame mu, amma jiyan daga firfita da ɗan kwali ya yi shiru. Sakina da Karima ne suka saki baki suna kallo. Nabil ya dage yana mai firfita, Hamida kuma tana jijjiga shi, sai leka fuskar yaron yake yi tana ta jijjiga shi. Ya ce yaron na amma ka iya rigima. Na yi missing ɗinka jiya ban ganka ba, shi yasa yau na zo da wuri. Jiya an tura na aiki. Ai kuwa shi ma ya yi missing ɗinka, ko shi ne ma yasa yake ta kukan nan ne. A haka aka samu yaron yi bacci, ya je ya kwantar da shi. Sannan da aiki ta ce mishi ka ci abinci kuwa? A'a yanzu dai Mimi ta ce a dining, zo ki zuba mini sai in ci. Bin shi ta yi suka fita, tana Mimi tana ganta ta ce koma kar na sake na kafar kenan, idan ba zai ci ba ya bar shi. Ba yanda za ta yi haka ta koma, sai da ta shiga ɗaki ta leko ta mai alama da ya zuba ya ci. Murmushi ya zuba ya ci tukunna ta koma wajen su Sakina. Sakina ce ta kalle ta ta ce Hamida har yanzu dai rashin kunya ki da saura. Kina ganin surukarki a gida amma ki dinga yin wani abu. Na Allah ki dinga dannewa. Hamida ce ta ce to me na yi? Da irin hankalin da na yi ba ku gani ba. A baya santa ina kawai babu marabata da yar tinkiya. Ai kuwa Sakina ta sheke da dariya. Ta ce a lokacin kan ba kya jin magana kowa sai ta yaye kyakkyawa yaye kyakkyawa. Ƙarshe dai ga abin da ya miki. Munafuka wai ni zaki ɓoye wa sirrinki. To ai Karima ta bani labari. Hamida ce ta ce kai anti Karima ba ki da sirri wallahi. Sai da kika faɗi wannan sirrin da aka ce a rufe, ai ku sai na faɗa babba. An ce a rufe zance shine kika kwayewa ƴar uwarki baya. Sakina ta ce ai wallahi abin da wani ɗan uwan naki zai miki ni ba zan miki ba Hamida. Kin sani ko mijina da iyata ban faɗa ba na riƙe sirri. Kuma ni da kika san ni da kike kin san akwai amana, ai kin san cewar ba zan faɗa ba. Cewar Hamida ta ce ya haƙuri dan Allah haka ne. Na manta ne shi yasa kika ji na faɗa haka, haushi Kariman ta bani. Nan suka wuce gaba da hirar su cike da tsokanar juna. Lokacin da aka haihuwa Abba baya nan ya tafi Lagos, sai da ya dawo shigo har ɗakin Hamida da take. Su Karima suka gaisa da shi, Hamida ma haka har da dukawa a ƙasa. Sannan Hamida, ai Mimi ce ta sanar min an yi haihuwa. Sannu Hamida yana jin kunya ya ɗauki ɗan ya ce sai a sa mashi Shakiri tun daga ga Shakira mamansa. Dariya suka sa ga baki ɗayan su, Abba akwai tsokana. Plate ya kalla ya ga an ci tuwo ya ce ya na ga tuwo ni da zan ga nama. Ai mai jego sai da nama. Mimi ce ta shigo ta ce to ga plus can ka duba. Duk nama ne a ciki, tuwo suka ce suna so yasa aka yi musu. Ya yi kyau cewar Abba ya mika musu ɗan ya ce wannan abokin nawa irin su ɗaya da Lele. Mimi ya kalla ba Lele na gani a gidan nan ba ne? Ta ce shi ne mana. Ki ce ya zo ina son ganin shi. Ta ce to, ya fita ya wuce ɓangaren shi. Yaro ya ga gata da siyayya, domin siyayya ake dankarowa har da ta hauka, haka Hamida ma an mata ɗinkuna. Ko babba kala 5 ya mata, Ummi kala 3, Karima kala 2, Sakina kala 1 da kayan jariri. Nabil kuwa kamar hauka haka yana rako kaya nata da na ɗan yaron. Mimi da Abba su ma haka, dangin Nabil kaf saboda kirki Hamida ba abin da ba su yi mata ba. Sanato ne ya aiko da raguna biyu manya-manya, ‘ya'yan Abba sa ya sa aka kawo. Babba da Suleiman sun zo sun ga jariri su ma, sai ana gobe suna Ummi ta dawo. Har take faɗa Hamida Suleiman ya kusa aure a cikin garin Adamawa, shi ma zai zauna kusa da wajen aikin shi. Hamida ta ce wace matar? Wata ce a wajen aikin suka haɗu, an kusa bikinta da wani aka samu matsala aka fasa. Sai Suleiman ya ce yana son ta, shine fa za a yi bikin. Saura wata 3. Hamida ta ce masha Allah, Allah ya nuna mana. Haɗaɗɗen waje Nabil ya kama musu na gani na faɗa. Nan dangi suka ɗungumo zuwa suna. ‘Yan makarantar su ma ta gayyaci wanda suke mutunci. Ranar suna yaro ya ci sunan baban Hamida Kabir, ana ce mishi Annur. Sai da yamma aka ɗauki wanka kamar za a je dina. Hamida ta ce tunda ba a yi mata shagalin biki ba wannan ne na biki. Sun sha suna, an sha kiɗa, an yi liki, an ci an sha, sai cikin dare suka gama. Har su Mimi duk sun je wajen. Washe gari kowa na nesa da na kusa suka tafi. Gidan ya rage ba kowa sai iyalan gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.